الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Masha Allah, barakallahu fik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 20 ga watan uku shekara ta 2024. A bisa al'ada kamar yadda muka saba, mun haɗa wannan masallaci na Mus'ab bin Umair da ke nan wato layin Umar Giwa da ke cikin garin Ɗan Bushiya a cikin garin Kaduna a jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya. Mun haɗu domin ci gaba da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin suratul Baƙara. A jiya mun karkare aya ta 173. Insha Allahu ta'ala yau za mu tashi a aya ta 144. Mai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi kuma suke musanya shi da ɗan ladan kuɗi kaɗan, waɗannan babu abin da suke ci a cikunansu face wuta, kuma Allah ba zai yi musu magana ba ranar tashin alkiyama, kuma ba zai tsarkake su ba, kuma lallai suna da wata azaba mai raɗaɗi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada musu. Wannan aya da za mu karanta aya ce da za ta yi magana akan uƙubar da Allah ya tanadar ga dukkan mutumin da yake ɓoye abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa, kuma ya zamto dalilin ɓoye wannan abin shine neman wani tarkace, wato aradar duniya, neman wani ɗan jin daɗi na tarkacen komatsar rayuwar duniya. Dukkan wanda ya amfani da ayoyin Allah ya ɓoye gaskiya bayan ga gaskiyan da Allah ke so a bayyana, manufarsa ya zamto kaɗai shine neman wani abu na duniya da zai ji daɗinsa, to ayan za ta yi bayanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ga waɗanda suke yin irin wannan. Allah kai mana tsari duniya da lahira. Malamai suka ce wannan wa'id ne. In an ce wa'id shine alkawarin narko da Allah yake yi ma mutane. Akwai alwa'du sannan akwai alwa'id. Alwa'du shine alkawarin rahama da Allah yake ma muminai wanda zai musu ranar alkiyama. Wa'adallahu alladhina amanu minkum. A cikin Alkur'ani mun ci karo da irin wannan. Allah ya yi alkawarin rahama ga muminai a cikinku. Akwai kuma alwa'id shine alkawari na narko na azaba. To wannan ayan tana alkawari ne na narko ga dukkan mutumin da ya ɓoye abin da Allah ya saukar ga manzannin Allah, musamman ma cikamakin manzannin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamto mutum ya ɓoye wannan abu saboda neman wata maslaha ta gidan duniya. Sannan Allah ya alkawarin cewa a ranar alkiyama, ranar da za su haɗu, to Allah da kansa zai yi jayayya da wanda ya aikata irin wannan mummunan aiki. Sabili da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littafi ne, ya aiko manzanni ne saboda su yi bayanin abin da ya zo da shi na shari'a. Ɓoye wannan shari'an yana daidai da halakar da bayin Allah da kuma ɓoye abin da yake na sakamakon rahama da Allah ta'ala ya musu. Don haka sai ya sa ayan take nuni da cewa sakamakon ɓoyewa shine ɓoyewa. Ma'ana idan mutum ya ɓoye abin da Allah ya saukar bai bayyana ba, to shi ma Allah ɗaukin sarki tun da ka yi shiru ba kai bayani ba, innal ladhina yaktumuna ma anzalna, suke ɓoye bayanan da muka yi na shari'a ba su faɗi ba, Allah ce to mu ma za mu ɓoye rahamar mu a gare su ranar alkiyama. Yanda ba su bayyana wannan shari'a ba, to mu ma ba za mu bayyana rahamar mu a gare su ba, sannan ba za mu tsarkake ɗabi'unsu ba, ba za su yi ayyuka na ɗabi'un da Allah ke so ya yarda da su ba, balle har su samu rahama. Hadithi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan an tashi alkiyama a gidan aljanna, wata ɗabi'a ce, wani aiki ne za a samu wanda mafiya yawan 'yan aljanna sun iya shiga aljanna ne ta sanadiyyar wannan aikin? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ayyuka guda biyu, ya ce taqwallahi wa husnul khuluq. Babu abin da zai kai majoritin 'yan aljanna su shiga aljanna sanadiyyansa kamar tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. To ɓoye gaskiya mummunan ɗabi'a ce, wato kishiyar kyakkyawan ɗabi'a ɗin ce. Shi yasa Allah ta'ala ce ba zai tsarkake su ba, don mutumin da ke da kyakkyawan ɗabi'a kamar tsarkakakke ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine bayani takaitacce da ayan ke nuna. Malamai suka ce idan ka kalla za ka ga cewa a lokacin da Yahudawa suka saba ma umarnin Allah, suka ƙetare iyaka, suka yi kamun kifi a ranar Asabar, kamar yadda Ƙur'ani ya bayyana mana a wasu wuraren, sannan kuma suka ci riba. Allah ya haramta riba, Yahudawa sun rinka cin riba, suka kuma kange mutane ga barin bin hanyar Allah, sannan suka haramta Daɗaɗan abubuwan da Allah ta'ala ya halalta a gare su. Don Allah ya ba da labari yake cewa wa alal ladina hadu harramna kulladhi zufrin, wato waɗanda suka zama Yahudawa sun rinka haramta duk wata dabba wanda take da ƙumba ko take farauta da shi. Wannan abubuwa da suka haramta, Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa ba da umarninsa suka haramta wasu daga cikin abubuwan da Allah ya haramta ɗin ba. Sannan kuma hakika sun ɓoye wasu abubuwa da Allah ya haramta. Gashi haram ne, amma sai suka ɓoye. Duk lokacin da ka ɓoye haramun baka bayyana shi ba, kaman kana ce ma mutane su aikata shi ne babu laifi a cikin aikatawa. To Yahuda sun yi irin wannan laifi, kuma daga cikin manya-manya abin da suka ɓoye ya zamto laifi shine sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo a cikin Attaura. Suka ɓoye su ba dan komai ba sai dan wani abu da suke samu na amfani a nan gidan duniya wanda yake da alaƙa da tattalin arziki, ba da rahmar Allah ba. Allah ta'ala ya faɗa ya ce taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Allah ya zarge su da cewa suna ɓoye shari'a, sannan kuma abin da ya sa shine suna neman wato abu ne da za su samu na ɗan loman tuwo na rayuwa wanda yake mai karewa. Akan wannan ne yasa sai ba su tafi akan shari'a ba, sun ji tsoron su hau kan shari'a saboda sun san za su rasa duniya. Sun manta cewa wal akhiratu khairun wa abqa, gidan lahira ita ce tafi alkhairi kuma ita ce mai wanzuwa, tana gushewa. Amma duk da haka da gangar sai suka canza siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura, wanda shine canjin da Allah yake zargin su a kai, kamar yadda Imamul Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa da kuma yadda ya zo a cikin tafsirin Zadul Ma'ad, Zadul Masir afwan. Yana daga cikin abin da malaman tafsiri suka yi bayani a waɗancan wurare. Sannan wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa Yahudawa sun rinka cin rishwa, ma'ana suna ɓoye siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda su samu wani abu na cin hanci da za a ba su a cikin rayuwa. Don in sun bayyana siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kamar suna gaya ma mutane lokacin karewansu ya kusa. Akwai annabin da in ya zo duk za a kyala komai a bishi. Wa mubashiran bi rasulin ya ko bi rasulan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Idan suka yi bayanin shi, to kamar sun kashe ma kansu kasuwa ne. Rashin bayyana siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zamto kamar ci da addini ne a wurinsu, tunda idan ba su bayyana siffofinsa ba to ba za a yi imani da shi ba. Mutanensu da suka yadda da su za su ci gaba da bin su, kuma dama mutanensu suna bin su ne saboda amfanin da suke samu na gidan duniya wanda yake mai karewa. Hadithi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, hadisi na 107. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatun la yukallimuhumullahu, akwai nau'in mutane guda uku, waɗannan mutane Allah ba zai musu magana ba a ranar alkiyama. Ma'ana fushin da Allah yi da su, ba su ma da darajar da Allah zai yi magana da su, ba su kai wannan matsayin ba. Sannan wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai dube su irin duba ta rahama ba, ba zai kalle su da idan rahama ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa a duba mana da idan rahama. To Allah ba zai musu duba irin dubi na rahama ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su daga zunubai ba, ballantana a gansu a gidan aljanna. Kamar hadisin yana cewa ga wasu siffofi guda uku ni Annabi sallallahu alaihi wasallam zan faɗa muku, duk wanda kuka gan shi da waɗannan siffofi ya cika siffofin wanda za su shiga gidan wuta, ba su da matsuguni a gidan aljanna. Ya Allah kai mana tsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ci ya ƙara cewa walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Kaga yanzu kowa zai so ya ji su wane ne waɗannan. Idan yana ciki ya tuba, idan baya ciki ya gode ma Allah kuma ya ƙara tsere ma shiga cikinsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero su, wanda abun mamaki, bari ku ji siffofin nasu, kusan a yanzu ma mutanen wasu da su suke ado. Na farkon su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shaikhun zanin, duk mutumin da yake da aure kuma yake zina. Shaikhun a nan ba yana nufin tsoho ba ne. Duk mutumin da ya taɓa yin aure, ya shiga da'ira ta auratayya, ya taɓa yin aure sannan aka kama shi ya zina, to wannan Allah ba zai kalle shi da kallon rahama ba. Allah ba zai asalin wato Dubi, ba zai mai magana ba, ba zai kalle shi kallon rahama ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi. Duk mutumin da ya taɓa yin aure sannan kuma yake zina. Sannan sai na biyu ya ce wa malikun kadhabun, da kuma shugaba maƙaryaci, shugaban da yake da ya buɗi baki ya ƙarya, ya ma mutane magana, shi da kansa ya san ƙarya yake a cikin zuciyarsa, ko ya musu alƙawari ya ce zan muku kaza, a ransa ya riga ya san ba zai cika wannan alƙawarin ba, shi da kanshi ya san ƙarya yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi ma Allah ba zai kalle shi kallon rahama ba, ba zai masa magana ba, dan bai isa ba, bai da mutunci a wurin Allah, sannan yana da azaba mai raɗaɗi, sai Allah ya ɗanɗana masa kuɗansa a ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wani zai ce ai dama shugabannin nan azzalumai ne, sai ya ce wa ailun mustakbir, da kuma talaka mai girman kai, shi ma ya shiga ciki. Saboda haka ba ruwan Allah maɗaukakin sarki, mai kuɗi ne kai, mai mulki ne kai, talaka ne kai, alaƙanka da Allah shin ka bi shi da biyayya ko baka bi shi ba? Idan ka yi abin da Allah ke so, ko kana da dukiya da mulki a nan duniya, to za a yi maka rahama kuma ran alkiyama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga cikin mutum bakwai da Allah zai musu inuwa da al'arshi ran alkiyama akwai shugaba adali, shugaba mai adalci. Kaga shugaba makaryaci ashe ba shugaba ne mai adalci ba. Tun daga shi a wannan ajin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi da cewa Allah ba zai kalle shi da rahama ba, kallon rahama ba, ba zai magana da shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi. Sannan haka talaka, mutumin da yake ba shi da shi amma kuma sai ɗan karen girman kai. To wannan shi ma yana nuna cewa ashe da Allah zai masa ni'ima, wannan sai ya walakanta mutane fiye da na kake tsammani. Shi yasa wani kowa ma Allah yana aje shi a wurin da yake ga ya dace da shi, saboda wani bai da godiya, wani kuma azzalimi ne, sai aka hana shi dan kai ya zalunci din. Wani yana daga cikin abin da malamai suka faɗa. Sannan kuma sai suke cewa idan kun kalli ayan da kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ishara zuwa ga cewa akwai uquba guda uku da zai yi ma wasu mutane guda uku. Dukkan wanda ya kasance ya siffantu da irin wannan siffa na ɓoye gaskiya da neman duniya da addini, ci da addini, ka ɓoye gaskiya saboda ka samu duniya, to Allah ya alkawarin cewa akwai abubuwa na uquba guda uku da za su samu mutum. Na farko shine fushi da Allah zai yi da mutum, ba zai masa magana ba. Ba dalilin da zai sa Allah kima mutum magana sai idan yana fushi da shi. Idan Allah ta'ala yana son mutum da rahama, yakan yi magana da shi tun daga nan gidan duniya. Ko da mutum bai san Allah yana magana da shi ba, to Alkur'ani da hadisi sun tabbatar Allah yana yin magana da wasu bayi a wani lokaci keɓantacce. Daga cikin waɗannan lokutan akwai lokacin da mutum yake cikin sallah yake karanta suratul Fatiha. Hadithi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ta'ala yakan ce a daidai wannan lokaci hamadani abdi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah yana cewa qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Yana faɗa, ni ma Allah ina faɗa, saboda na yarda da sallah kuma na yarda da masu yin sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan bawa ya ce godiya ta tabbata ga Allah, Allah sai ce bawa na ya gode mu. Idan ka ce arrahmanir rahim, sai ce majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. Har sanda za a zo Allah ta'ala ce wai mai bawa na ke nema ne, sannan ne mutum zai ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan shari'a da zaka roƙa a ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce haula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. Waɗannan abubuwa da bawa na ya roƙa nasa ne, kuma ni Allah na bashi abin da ya roƙa, ba zan yi fushi da shi ba, ba zan ɗaura shi a hanyar Kiristoci ɓatattu akan jahilci ba, ba kuma zan ɗaura shi akan Yahudawa masu aiki da san rai sun ga gaskiya su ƙibinta ba. To wannan sai nuna ashe wannan fushi da Allah ya da mutum ya ƙi masa magana alama ce ta cewa Allah ta'ala ya fusata da bawa. Uquba ta biyu a cikin ayan da Allah ya nuna yana yi ma waɗanda suke ɓoye gaskiya kuma waɗanda ba su bayyana ta suke neman duniya da ita, shine Allah ba zai tsarkake su ba daga dattin zunubai, kuma ba zai taɓa tsarkake rayukansu ba. Duk mutumin da yake ƙin gaskiya, yake ɓoye ta, ko yake amfani da gaskiya don ya nemi tarkacen duniya, to in bai wasa ba a haka zai mutu a walakance, Allah ba zai taɓa tsarkake shi ba. Domin ya ce ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum. Masu irin wannan ɗabi'a Su ne waɗanda Allah bai nufin ya tsarkake zukatansu ba, datti ne su, Allah bai buƙata ya musu rahama. Duk mutumin da ya ga yana da wannan sifa kenan sai ya gaggawan tuba ya koma zuwa ga Allah. Hukuba ta uku da Allah ya faɗa ita ce hukuba wanda Allah ya tanada zai yi ta a gidan lahira. Duka biyun nan kun kalla wasunsu a duniya Allah yake nufi. Wanda za a haɗu ta daban a gidan lahira shine azaba mai raɗaɗi da Allah alƙawarin sai ya ɗanɗana wa zukatan waɗanda suke da wannan ɗabi'u da muka ambata, domin ya ce wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, Allah ba zai musu magana baran alƙiyama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba balle su zama 'yan aljanna, walahum azabun alim, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. A wani wurin kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Mun karanta wannan aya ba da jimawa ba kuma mun yi bayani a kanta. Don haka nan wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa waɗannan mutane sun zaɓa ma kansu ɓata ne akan shari'a, kuma sun zaɓa ma kansu duniya akan lahira. Shi yasa Allah ya ƙyale su ya ce wuta ita ce makoma a gare su. Allah kai mana tsari akan haka. A gaba Allah ya ce ula'ika.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
Na'am.
فما أصبرهم على النار.
Allah ta'ala ya ce ula'ika alladhina sharawu ad-dalalata bil huda wal azaba bil maghfira fama asbarahum 'ala an-nari. Wacannanka waɗannan mutane wanda muka ambata suna ɓoye gaskiya kuma suna amfani da ɓoye gaskiyansu wurin neman tarkacen duniya, su ɓoye abin da Allah ya ce a bayyana. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suka zaɓi ɓata a madadin shari'a, shine ula'ika alladhina sharawu dalalata bil huda, suka zaɓi ɓata a madadin shari'a, wal azaba bil maghfira, kuma suka zaɓi wato azaba a madadin gafira. Sai Allah ya ce fama asbarahum ala nar, dan haka yi mamakin haƙurin zamansa a gidan wuta. Ma'ana za su dawo su dawwama a gidan wuta. Yanda suka zaɓi ɓatan nan, to mu ma mun zaɓa musu azaba. Domin ɓata tana da alaƙa ne da azaba, shiriya tana kuma da alaƙa ne da rahama da gidan aljanna. Duk wanda ya rayu akan shiriya ya bayyana shi, tamkar yana rayuwa ne a farfajiyan aljanna. Abin da ya raba shi da aljanna shine rai da ke cikin jikinsa bai mutu ba kuma ba ta sha alkiyama ba. Kamar yanda duk wanda kake ga yana rayuwa akan bata a nan gidan duniya, ƙirga shi cikin 'yan wuta matuƙar ba imani tare da shi kuma ya mutu ba tare da shi ba. Allah ta'ala ya ambata waɗanda suka rayuwa akan kafirci cewa hasabu jahannama, su makamashi ne na gidan jahannama. In kaga suna ci su bulbul, to jahannama Allah yake yi matanadi matuƙar ba sun bi Allah ba ne. Ya Allah kai mana tsari daga bata, ka raya mu akan shari'a. Allah ta'ala ce ula'ika allazina sharawu dalalata bil huda, waɗannan su ne wanda suka zaɓi wato bata a madadin shari'a. Ya ce waɗannan waɗanda ambatansu ya gabata na siffofinsu su ne wanda suka zaɓi hanyar bata suka ƙyala hanyar shari'a, suka musanya wato azaba da gafaran Allah. Menene ya janyo haka? Saboda sun ɓoye gaskiya, sun ganta kuma suka ɓoye ta. Sannan kuma wannan yasa Allah yake mamaki akan abin da zai faru a gare su na wanda suka zaɓa ma kansu zai koma makoma ce ta wuta mai raɗaɗi. Me ya kai girman ƙarfin halinsu da za su yi na zamansu a gidan wuta? Shine Allah yake faɗa ma waɗanda suke raye domin su ɗin su tsorata ga aikata haka su tuba. Wanda kuma bai aikata ba ya yi ƙoƙarin ganin cewan wato ya nisanci irin wannan, saboda Allah ya faɗi cewa makoma dai ita ce wuta. Ka yi mamakin yadda za su kasance a gidan wuta saboda abin da suka ɗauka na kishiyantan gaskiya da kuma fito na fito da shi. Wannan yana nuna duk wanda ya ɗauki kishiyan gaskiya kuma yake faɗa da gaskiyan ko yake faɗa da masu gaskiya, to tamkar ya zaɓa mu kanshi zaman gidan wuta ne ranar alƙiyama. Shi yasa ka bi a hankali a duk lokacin da kake saɓani da wani, ya kaga shi yana fakewa ne da addini, ma'ana yana dogara da addini, yana cewa wannan abin da nake yi fa kai kake faɗa da ni, ga inda Allah ya ce a yi shi, ko wannan abin da na ce a bari kai kake jin haushi, kake ganin sai ka rushe abin da ni nake yi, ga fa inda Allah da manzansa suka ce wannan abu ba shi da kyau. Idan mutum ka tabbatar yana kan rayuwa ne akan wahayi da shari'a, to ka kiyayi faɗa da shi, da in baka yi wasa ba Za ka zo ka fara faɗa da addinin Allah, za ka zo ka fara kishiyantan Alƙur'ani, kana kishiyantan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhalin ba wai faɗa da addini ba kaɗai, a'a, duk mutumin da ya tsayu akan abin da Allah yake so, yana nisanta abin da Allah yake ƙi, wallahi tallahi idan ka ɗaura gabaran faɗa da shi, to Allah ya ce a faɗa maka Allah da kansa yana raba maka goron gayyata na yaƙi a tsakaninka da shi. Domin hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya faɗa da masoyina, wanda yake jibinta na, wanda yake mun tauhidi baya mun shirka, wanda yake da'a baya kirkira a cikin addini, wanda yake biyayya gare ni yana nisanta abin da na hana shi, to duk wanda ya shirin faɗa da wannan, Allah ya ce to ni ko ku gaya masa na raba masa goron yaƙi a tsakanina da shi. Don girman Allah, kake tsammanin yaƙi tsakanin mutum da Allah zai kasance? Shin wai ko ka ma san rundunan da Allah zai turo na yaƙin? Baka sani ba. Domin Allah yana cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Rundunonin Allah suna da yawa. A cikin rundunan Allah akwai mene? Akwai rashin lafiya. Allah na iya cewa daga ran da ka ce sai ka takawa ne, sai Allah ya ce to za ka kwanta ciwo har ka mutu ba za ka yi lafiya ba, in ga yadda za ka yi yaƙin. Akwai wannan ko babu? Daga cikin rundunar Allah akwai talauci. In ka ce zan amfani da kuɗi na in walakanta shi, Allah ya ce to nan da sati ɗaya a nemi dukiyar a rasa. Akwai wanda ya sai ce dukiyar dole ta tsaya? Wallahi ba za ta tsaya ba. To Allah ya sani. A cikin rundunonin Allah akwai iska. In Allah ya poisoning ɗin iskar da zaka shaƙa, ka isa ka ce kai ba za ka shaƙa ba? Dole ka shaƙa. To shi yasa duk wanda yake ɓoye gaskiya ko yake faɗa da gaskiya, wannan yana daga cikin waɗanda Allah yake fushi da su. Sannan kuma wannan ke nuna Allah ma yake mamakin abin da ɗan adam yake ganin, wato abin da gashi a sarari shiriya ne, amma mutum ya ƙi karɓansa. Duk abin da zai sa ɗan adam ya yarda da Allah, a baya duk mun karanta su. Halittan sama, a sama mun gani, a ƙasa mun ga abin da Allah ya ajiye. To dan me yanzu har mutum Allah zai ce abu kaza bai da kyau, ya iya ƙarfin halin sai ya aikata wannan abu, alhalin yana sane da waɗannan ƙarfi da Allah yake da su na fili da na ɓoye? Shi yasa sai Allah gaba ya ce zalika bi anna Allah.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
Na'am.
وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Allah ta'ala ce zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqqi wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Allah manokin sarki ya ce zalika, wannan ya faru ne, shiga wutan da za su yi da kuma dawwamansa a cikin gidan wuta ya faru ne saboda lallai Allah ne ya saukar da littafansa da gaskiya, kuma lallai duk waɗanda suka yi saɓani dangane da littafin tabbas suna cikin saɓawa mai nisa. Shine ma'anar lafi shiqaqin ba'id. Waɗanda suka saɓa ma Allah Maɗaukakin sarki, wannan Allah ya ce dalilin azaban da zai shafe su, saboda Allah ya yi alkawari, ya tanada ga duk wanda ya ɓoye gaskiya kuma ya nisanci gaskiya ɗin nan, ya bar kusantanta, to yana cikin ɓata. Wannan ɓatan kuwa da yake ciki, Allah ya saukar da shi a cikin littafan da ya saukar wa manzanninsa da gaskiya. Ma'ana wannan littafi ya ƙunshi gaskiya mabayyani. Duk abin da yake gaskiya ne, Ƙur'ani ya bayyana shi kuma a sarari yake. Wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba kuma bai san shi ba. Amma abin da ya sa su za su dawwama a wuta shine sun kafurce ma wannan gaskiyan mabayyani da ni Allah na saukar da shi, da kuma gaskiya wanda suna ganinta suka kauce mata. Shi yasa sai Allah ke so ya nuna mana cewa duk wanda ya kyautata za fa a sakanka masa ne da kyautatawa, sannan duk wanda ya munana to shi ma za a yi mene? Za a munana masa. Sannan kuma ayan tana nuna cewa duk wanda ya nemi ya rinjaye akan mutumin da yake kan gaskiya, to ba zai taɓa rinjaye a kansa ba. Idan mutum yana kan gaskiya, mutum ya nemi ya faɗa da shi, to Allah ba zai ba shi nasara ba, saboda dukkan mai gaskiya yana tare da Allah. Wanda kuma yake kan kishiyan gaskiya to yana tare da shaiɗan ne. Duk abin da yake ganin ya tanada na faɗa da wanda yake kan gaskiya, to Allah ba zai ba shi nasara akan abin da yake faɗa a kansa ba. Shine sai Allah ta'ala ya faɗi wannan, yake cewa wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'idin. Lalle waɗanda suka yi saɓani Akan abin da aka saukar a littafi. An faɗi alkitab a nan, amma yana nufin alkutub, yana nufin hadda sauran littattafan da suka rigayi Alƙur'ani ɗin, kamar sa Attaura da Injila da Zabura. Waɗannan littafin da aka saukar wanda ya shafa sauran, shi yasa ana ka kira shi da suna alkitab guda ɗaya, shi da ake nufin Alƙur'ani. Don Allah ya kira shi da suna Alƙur'ani farkon Suratul Kahfi da ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu iwaja. Allah ya kira Alƙur'ani da suna alkitab. A nan an kira alkitab duk da ana nufin da sauran littafan, saboda zuwan Alƙur'ani ya shafa sauran dukkanin littattafai ɗin, ya shafe su ta fuskan karanta su. Inda a ce ma za a ga kwafin Attaura yau original copy ɗin, ko a ga Zabura original copy, ko a ga Injila original copy ɗin, duk da haka ba mu da buƙatan su, saboda an shafa hukuncin su, an kuma shafa abin da yake na karatun su. Ina fata muna tare. Ballantana malaman aƙida sun tabbatar da cewa a yanzu da muke tare babu sauran wani ingantaccen littafi daga cikin waɗancan littattafai ɗin gaba ɗayansu. Duk wanda ke hannun waɗannan Kiristoci da Yahudawa munharifatun, karkatacciya ce, wanda an riga an juya karatunta ko an juya hukuncinta, amma ba tsayayyen ba ce. Wanda kaɗai Allah alƙawarin zai tsare ambatan shi da hukuncinsa ba za a iya juya sa ba shine Alƙur'ani. Don ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lallai mu muka saukatar da Alƙur'ani, muka saukar da ambato, kuma mu ne masu kare shi. A wani wurin ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Barna ba zai iya zuwa ma Alƙur'ani min bayni yadayhi, gaba gare shi. Malamai suka ce az-ziyada, ba za ka ƙara wani abu ba sai an tona maka asiri, an nuna maka ƙarya ne, wannan baya cikin Alƙur'ani. Da an za ka zo karatun Fatiha ka ce wa annal hamdalillahi rabbil alamin, sai an ce wannan annan kai ka ƙara abunka. Abun da ke asali shine alhamdulillahi rabbil alamin, wannan shine daga Allah. Ina fata mun gane. Yaro ɗan ƙarami ɗan aji biyu a Islamiyya sai ka je na subhanallahi, ma'ana liman ya tuntuɓe. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi kenan. Duk abin da ka ƙara a gaba za a gane shi. Wala min khalfihi, ko ka cire wani abu na hukunci ko na karatunsa dan ranka baya so, da ka rage barna ba zai shige shi ba, Allah ya riga ya bashi isma. Ina fata muna ganewa. Shi yasa da Qur'anin ya zo sai ya shafe hukuncin dukkanin sauran waɗanda asalin suke a baya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Su ko Yahudawa da Kiristoci littattafansu ba shi da wannan garanti ɗin, ba shi da wannan tabbas ɗin. Shi yasa sai aka ce zalika bi anna Allah nazala alkitaba bil haqq, sai aka kira shi da suna alkitab, ba a ce alkutub ba, saboda su sauran duk sun shiga rububi, an riga an saukar da waɗanda sun riga sun wakilci waɗancan littafan, ba sai an mene an yi amfani da su ba, saboda khatamun nabiyyin wa imamul mursalin ya riga ya bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, to magana ta ƙare, an zo end of discussion, an gama tattauna komai, sai dai daga nan kowa ya ta aiki har ya samu asalin sakamakonsa a gidan aljanna. To daga nan za mu shiga wani babin mai zaman kansa, wanda ita ce aya ta 177. Mai Allah ya ce?
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب
Na'am. Na'am.
والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am. Jazakumullahu khairan.
Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mana wata aya wanda a cikinta akwai ayyukan nagarta da ɗabi'u guda 10 wanda ake so dukkan musulmi ya kiyaye su, domin kamar yadda waɗancan ɗabi'u na ɓoye gaskiya da kaza da kaza da kaza Allah ya yi alkawarin shiga wuta sanadiyarsu, to yanzu kuma ga ƙofan gafara Allah zai buɗe da wasu halaye guda 10 wanda duk wanda ya siffanta da su tamkar ka iya cewa shi kuma wannan aljanna ita ce makoma a gare su. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba, haka ne ko, wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fi riqabi wa qama salata wa ata az-zakah wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's. Allah ce ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Laysal birra an tuwallu wujuhakum, ba wai aikin da'a shine ku juyar da fuskokinku mahudar rana ko mafaɗanta ba, ma'ana ba sallah ce kadai yin ayyukan nagarta ba, sai dai aikin da'a shine wanda na farko yayi imani da Allah da ranar tashin alkiyama da mala'iku da littattafai da annabawa, kuma ya bayar da dukiyarsa alhalin yana santa ga dangi da marayu da mabukata da matafiyi da kuma masu roƙo bisa lalura da 'yantar da bayi, sannan kuma ya tsayar da sallah kuma ya bayar da zakka, da kuma masu cika alƙawuransu idan suka ƙulla alƙawari, da masu haƙuri a lokacin talauci da halin rashin lafiya da lokacin yaƙi. Waɗannan Allah ta'ala ce su ne waɗanda suka yi gaskiya, kuma waɗannan su ne asalin masu taƙawa, waɗanda hatta azumin da ke bakinmu saboda taƙawa aka wajabta mana shi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, a ƙarshe sai ce mene? La'allakum tattaqun. To waɗannan ɗabi'u da suke cikin wannan aya, kamar yadda azumi ke raba ka da gidan wuta, yunwa ke ƙona zunubanka, to su ma waɗannan aikata su yana nisanta ka da azaba, yana tabbatar maka da ni'imar Allah. Allah ta'ala malamai suke faɗi ƙarƙashin wannan aya suke cewa wannan aya ta tattara rukunnan musulunci gaba ɗaya a cikinta. Duk abin da in ka yi su ka cika musulmi, to ayar ta kawo su. Ta cika rukunnan imani, ka san mumini ya fi musulmi daraja a wurin Allah. Sannan kuma ta tattara rukunnan ihsani, wanda muhsini shi kuma ya fi mumini ya fi musulmi matsayi. Dukka suna cikin wannan aya. Idan mutum ya riko su, yana riko a bisa haske wanda ya zo a cikin hadisin da Sayyidina Umar bin Khattab ya faɗa mana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril ya zo masa a cikin wani irin sura na wanda sahabbai ba su ma saba ganin irinsa ba. Kun tuna wannan hadisin wanda yake cikin arba'una hadith, kusan duk mun san shi. Bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ittala alaina mene rajulun, sai wani mutum ya bullo mana. To a wannan tattaunawa wanda mala'ika Jibril ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama anil islam, ya tambaye shi game da musulunci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci shine ka tabbatar babu abin bauta bisa cancanta face Allah, kuma ka yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jakada ne na Allah, sannan ka tsayi da sallah, ka ba da zakka, kai azumin watan Ramadan, kai aikin hajji. Kun tuna hadisin ai. Sannan sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani shine ka yarda da Allah, ma'ana ka yarda na farko akwai Allah, ka yadda da rububiyansa, shi ke halitta, shi ke azurta halittan, shi ke kashe ta, shi zai sake raya ta, shi zai ba kowace halitta makomanta, shine rububiyya. Sannan ka yadda da shi a uluhiyyansa, shi ya cancanta a bauta mishi. In ma wasu sun bauta ma wani wanda ba Allah ba, to wannan abin da suka yi ba Allah ne ya sa su ba, su suka sa kansu. Sannan ka yadda da mene cewa yana da sunaye waɗanda suna da kamala, yana da siffofi kuma ba irin siffofi na ɗan adam ba, shine wa an tu'mina billahi. Duk wanda yayi wannan ya cika gaskiyan imaninsa da Allah. Wa mala'ikatihi, ka yadda akwai mala'iku, wa kutubihi da jakadu, wal yawmil akhir da rana ta ƙarshe, kai imani da ƙaddara mai daɗinsa da mara daɗi. Wannan duk mun karanta shi a wannan hadisin a darasin da muke a masallacin KTC layout ko? Ina ga mun yi mai kusan darasi guda uku. Saboda haka wanda ke neman ƙarin bayanin wannan Sai su nemi audio ɗinsa, tunda wannan ba shi muke ba a nan gurin, muna kafa hujja ne da shi. Daga naka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da kyautatawa, ce ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa, domin idan har baka ganin sa, to ka sani Allah ta'ala shi yana mene? Yana ganin ka. Wanda wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 7, kamar yadda Imamu Muslim ya fitar. Sannan kuma a cikin wannan ayan da muka karanta da wata wanda ba ita ba, Allah ya fuskantar da mutane su ciyar da dukiyarsu domin Allah. Sannan kuma ya nuna wajibi ne mutane su cika alkawari idan sun ɗauki alkawari. Sannan kuma Allah ya yi umarni cewa mutane su yi haƙuri idan talauci ko rashin lafiya ya sauka a gare su. Qatada, ɗalibin Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wato an ambata mana cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil birri, me ake ce ma nagarta, menene ake ce ma da'a, wani abu ne idan mutum ya yi ake cewa wannan mutumin yana da nagarta a wurin Allah, kuma wannan mutumin mai da'a ne a wurin Allah. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, wanda ita ce sanadiyya da Allah ya yi bayanin abin da ake nufi da nagarta a cikin da'a ɗin, wanda shine abin da malamai asalin suke cewa idan mutum ya gansu ya fahimci waɗannan ayoyi kuma ya aiki da su, to ya zamto nagartacce a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma kalman albirru ɗin tana nufin dukkan wani abu da ya ƙunshi da'a ga Allah na ayyukan alkhairi da neman kusanci zuwa ga Allah, da duk abin da ke sa idan mutum ya yi wannan abin Allah ya ba mutum sakamako, da kuma duk abin da aka ambata a hadisi ko aya cewa idan mutum ya yi abu kaza to zai shiga aljanna. Wannan abin shi ake nufi da albirru wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wannan aya ɗin. Bai takaitu kaɗai da abin da ita ayan ta ambata ba. Allah ya saka malamai da alkhairi, suka ce ka kalli darussan da ke cikin ayan ɗaya bayan ɗaya don ka yi koyi da su, ka riƙe su. Kuma ina so ni da ku mu ƙirga su. Dama mun faɗi taken ayan shine ɗabi'un nagarta guda 10 waɗanda Allah yake so, ko ɗabi'un nagarta guda 10 na mutane masu tsoron Allah. Na farkon su Allah ya faɗa shine imani da Allah. Dukkan mutumin kirki yana imani da Allah. Duk irin kyautata da mutum ke a doron ƙasa, idan ba shi da imani har yanzu bai kyautata yadda ya kamata ba. Wanda ya samar da kai daga rashi ya azurta ka, shi yanzu baka mai da'a, ina maganar kyautatawa? Dan ka kyautata ma mutane, dan kana da yawan kyauta, dan kana yawan ɗaukan su aiki, har yanzu baka yi kyautatawan gaskiya ba. Don da kana da kyautatawan gaskiya, da ka bauta ma wanda ya samar da kai daga rashi, da ka kyautata ma wanda asali shi ya baka wannan ni'ima. To ni'ima ta farko, ɗabi'a ta farko ita ce imani da Allah, ka yadda cewa shi ne shi kaɗai, bai da abokin tarayya, kuma shi ne as-samad, wanda ake nufatansa da manyan buƙatu ballantana ƙanana. Duk girman buƙata bata je gaban Allah ba ne. Duk girman abu yadda kake ganin kaman zai wahala, kai ne kake da raunin imani kake ganin shi babba. Zai zama babba a wurin ɗan adam irinka dan shi marowaci ne. Amma idan a wurin Allah ne, duk abin da kake nema ba zai gagara Allah ya maka ba. Innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Mu ma a ƙarƙashin wannan aya muke miƙa ɗan ƙoƙon baranmu da babban masaki. Ya Allah, tunda dai ka ce kai ne mai yi, to Allah mu dai mabukata ne, ba mu da shi. Babba abin da muke roƙo ya Allah, dan girman rahamanka, dan isanka, dan kai ne al-ahadus samad, ya Allah, dan kai ne wanda ka aiko annabinka da gaskiya, Allah kai kake da aljannan da tafi ƙarfin kowa da komai. Ya Allah, muna roƙonka a wannan rana, a wannan lokaci, mu ma Allah ka yarda da mu, ka sa mu cikin bayinka na ƴan wanda za su shiga aljanna. To abu na farko kenan, mutum ya imani da Allah, domin ayan ta ce walakinnal birra man mene? Man amana billahi. Kun ji aiki na farko. Sai na nawa? Na biyu shine Allah, shine imani da ranar lahira. A cikin ayan Allah ya umarni da imani da ranar lahira. Imani da ranar lahira ana nufin ka yadda da duk abin da zai faru na tayar da mutane daga mutuwa. Duk wanda ya mutu za a tada shi. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra. Sai Allah ya ce me? Fa idahum qiyamun yanzurun. Kenan za a tashi alkiyama, kowa zai jiraci sakamako. Shine man amana billahi wal yawmil akhir. Sannan akwai alhashru, za a tara mutane, za a tashi kowa, za a tara kowa a wuri ɗaya. Hadha yawmul fasli, sai Allah ce me? Jama'nakum wal awwalin. A wani wuri ya ce ya ma'asharal jinni wal insi In istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, sai ce me? La tanfudhuna illa bi sultan. Sai yayi mamaki, ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Abun mamaki, duk waɗannan manyan alamomi da na nuna muku, har yanzu kuna ƙaryata ko kuna shakkan za a yi kiyama. Ku daina shakka, ku je ku yi aiki domin samun dacewa a cikinta. Sannan kuma da asalin mene? Tara mutane da za a yi, a yi musu sakamako, sannan kuma a yi makowa sakayya na ayyukan da ya yi na maganganu ko kuma na aiki. Daga ƙarshe kuma, daga cikin imani da ranar lahira, malamai suka ce akwai imani da akwai aljanna, yanzu haka tana nan tana jiran mu insha Allahu. Akwai wuta, in Allah da ba mu ba ta, ba ta ba mu ka insha Allah, kamar yadda Allah mun insha Allah yaro ƙwarai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Za mu tashi mu aiki, mu nemi tsarin Allah, amma za mu roki Allah ya mana kariya, dan ko mun yi aikin ba za mu iya tsira ba sai da rahamar Allah. Shi yasa muke ma Allah magiya dan ya tausaya mana. Ya Allah, ka ji kan wanda suka riga mu da gaskiya, in namu ta zo Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau, kuma ka sa aljanna makomar mu, mu da su baki ɗaya. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kuma an samu tabbacin wannan shine ɗabi'a ta biyu, domin Allah ya ce wal yawmil akhir. Yanzu kun samu guda na guda biyu, saura na nawa? Na uku. Allah ta'ala ya yi magana akan na uku, shine imani da mala'ikun Allah, domin a su ne waɗanda Allah ya samar da su. A mala'iku ne wanda Allah ya halicce su daga haske. Allah ya halicce su daga haske, kai imani da wannan. Sannan Allah ya ba su ikon su yi kamanceceniya da duk abin da suka ga dama, amma ba sa yin kama da wani abu mummuna. Mala'ika zai iya sauka a yau ɗin nan, ka haɗu da shi ya maka sallama a hanya, kuma mala'ika ne Allah ya turo shi ya maka sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga mala'ika Jibril ya zo masa a siffan da ya saba zuwa masa, siffa mai kyau na babban sahabi mai daraja. Wane ne shi? Wa zai iya faɗa mana sunan shi? Umar. Eh, barakallahu fik. Dihyatul Kalbi sunansa kenan. Sahabi ne kyakkyawa. Mala'ika Jibril wani lokaci yakan zo a siffansa yayi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai suna ɗauka Dihya ne, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane ba shi ba ne. To ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Allah ya aiko ni daga sama, ya ce in zo in ce maka gana na Khadija nan za ta shigo ta kawo maka wani abu ka sha, idan ta shigo ka ce Allah yana gaishe ta. Allahu akbar, wane mutum! Kai, Allah ka ƙara mana na Khadija daraja, ina ma ni ne. Kun gane ko? Yawwa, ya ce idan ta zo ka ce gashi nan Allah ya ce ga ta nan shigowa, kuma za ta shigo da juice a hannunta, za ta kawo maka ka sha. In ta shigo ka ce Allahu ta'ala ya ƙarau alaiha salam, Allah yana karanta mata sallama, yana ce a ce mana na Aisha salamullahi alaik. Kai ko ka san ko a duniya ne gwamna ya ma sallama za ka sha ruwan naira, in fa gwamnan mai kyauta ne, ko ba haka ba ne? To shine wannan. To kaga wannan mala'ika yana zama haka, ka yadda da wannan. Sannan suna hawa suna sauka, suna hawa da ayyukan bayi, suna sauka da sakamako. Sukan zo su ɗauki ayyuka, ba yau a Laraba ba, to akwai wanda sun sauka tun ran Litini, wallahi suna nan suna ɗaukar attendance da ayyuka. Gobe za su yi exchanging ɗin aiki a sallar asuba da la'asar, za su hau sama, kuma Allah zai tambaye su, alhali ya fi su sanin abin da suka zo da shi. To wannan yana daga ciki. Wani mutum zai je ya ziyarci wani ɗan uwansa na addini a wani gari. Allah ta'ala ya turo mala'ika ya tsare shi a hanya, ya ce ina za ka? Ya nuna wannan garin da zai shiga. Kamar misali a ce yana Kwanan Abba, yana hangen cikin garin Zaria. Aka ce ina za ka? Ya ce Zaria zan shiga. Me za ka je? Ya ce zan ziyarci wani dan uwana na addini. Ko ka ji haushi ne mutumin Birnin Gwari? Ko a ce ya je Odawa, yawwa, a Kwanan Udawa, sai ya ce Birnin Gwari zai ƙara zako, ko daga Tashan Yari ya ce Kano za shi. Ya ce zan shiga wannan garin ne. Ya ce me za ka yi a gari? Ya ce dan uwana na addini zan ziyarce shi domin Allah. Ya ce akwai wani haƙƙinka ne a wurinsa da kake so ka amso? Ma'ana bashi kake bin shi, za ka karɓi bashinka? Ya ce la, ba haka ba ne. Ya ce akwai wani abu na ni'ima da Allah ya masa da kake so ka je ka ni'imti da shi? Ya ce a'a, ghaira annani uhibbuhu fillahi, ba abin da zai kai ni sai dan kawai ni ina son shi ne domin Allah. Allah ya sa mun son shi, sai na je in kai masa ziyara. Sai ce to ni mala'ika ne da Allah ya aiko ni in sauka daga sama in gaya maka kai ma Allah yana son ka saboda son da kake masa. Wannan hadisi ne ingantacce, yana nan a cikin Sahihu Muslim, ku je ku karanta za ku tarar da shi. Jama'a, ina fata mun fahimta. To wal mala'ikatu da Allah ya faɗa a nan ya shafi Wato asalin imani da mala'iku da sanin cewa suna canzawa a yanayi mabambanta juna. Amma abin da aka tabbatar shine mala'ika baya zuwa da mummunan kama ko mummunan sifa. Idan ka zo kaga wani da kofato ya razana ka da dare, kakka zo ka ce na ga mala'ika, ka ga aljani dan uwana. Aljani ka kani, karanta Ayatul Kursiyu zai tsere. Ina fata mun fahimta. Amma mala'ika bai zuwa da siffan da ake jin tsoro. Shi yasa har a lokacin mutuwa wanda yake mumini mai tsoron Allah, mala'iku za su sauka su yi masa bishara. Ya Allah ka sa muna cikin su. Allah ta'ala ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, minti 10 ka ji tsoron Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ta'ala ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lallai waɗanda suka ce da bakinsu Ubangijinmu shine Allah, musulunci shine addininmu, mun ji mun gani, sannan ba su tsaya a roman baka ba, sun mastaqamu, suka tsaya akan musuluncin yanda Allah yake so ba yanda ransu yake so ba. Allah ya ce to sun gama nasu, ni kuma zan gwada musu ni wane ne. Me za ka yi musu ya Allah? Ya ce tun daga lokacin mutuwansu, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya kawo a tafsirinsa, shine tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka, ba mala'ika ɗaya ba ne kenan, tatanazzalu za su rinka sauka batch by batch, kamar yadda hadisin Albara ibn Azib ya tabbatar. Ya ce duk wanda za a cire ran shi in mumini ne, wallahi sai ya ga mala'iku iya ganinsa, za su dunga sauka. Wanda zai cire ran guda ɗaya ne, amma kwamboysa su za su fara sauka kafin ya zo. Haka hadisin ya tabbatar. Shi wanda zai cire ran in ya zo zai sauka a kusa da ran wanda za a zara rayuwarsa idan mumini ne. Shi ma kan ya zara ran zai kalli mutum. Wallahi yau idan akwai muminin da ya mutu ya ji wannan magana, ko da hatsarin mota nan take ya mutu, Ubangiji yana da ikon ya zartar da wannan abun kuma ya faru. Kamar yadda bai gagara samar da kai daga rashi ba, ba zai gagara ya zartar da wannan abun ba. Bal inda abin da ya fi shi wahala, da akwai abu mai wuya, subhanallah, da samar da kai daga rashi ne. Zai kalle shi ce ya ayyatu hannafsul mutma'inna, ya ke rai wanda Allah ya sa natsuwa ta bi Allah a duniya, fito daga wannan jiki zuwa ga rahamar Allah. Haka zai ce masa. Su waɗannan da suka saukan, annan sallallahu alaihi ce a tare da su akwai likafani daga cikin likafanin aljanna da turare daga turaren aljanna. Ya ce ran na fita ba za su bar ta ba tsarfata ain, daidai da kyaftawan ido, wallahi za su cafki wannan ran su sama da ita. In suka tashi hawa sama, mala'ikun da ke sama ta ɗaya za su hango su suna tahowa tare da ran. Idan suka zo za su nemi a buɗe sama, mala'iku za su ce ku mun yadda za mu buɗe muku don a saukan ku mun san Allah ya umarni mun sauke muku, amma wannan ran da kuka taho da ita wane ne? Dan ba ya umarni mu buɗe ƙofa wani ya shigo in ba ku ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za su kira sunan wannan ran da mafi kyawun sunan da ake kiranta da shi a gidan duniya. Muku misali, sai su ce ran Umar Shehu Zaria ne wannan. Kai ko su ce rayukanku ne ku dukkanku masu saurare na. Ai shine fatan mu ko mu gudu tare mu tsira tare. Ai kuma kwaɗan mun kara dai dan na faɗa kwa ce amin ai, ko ba haka ba ne? Tunda in ni na faɗi na, ai ku mala'iku za su faɗi naku, kun ga ma kun fi ni morewa. To sai su ce ƙwarai Allah ya mana umarni mu buɗe ma wannan ran cewa a yau za a ɗauko ta. Sai su buɗe sai a shiga da ran har sai an je ƙasan al'arshi. Allah ta'ala zai ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku rubuta su ran, ku yi ma wannan ran da kuka ɗauko rijista a cikin littafin da ake yi ma zaɓaɓɓun bayin Allah rijista maɗaukaka. Sai annabi sallallahu alaihi a daidai ne karanta ayan wa ma adraka ma illiyin kitabin marqum. Me ya sanar da kai wannan littafi na maɗaukaka? Shine littafin da ake taskace, ake rubuta list ɗin sunayen 'yan aljanna. Ana rubuta wannan sunan, Allah zai ce a sauka da ran ƙasa a maida ta gangan jikin ta amsa tambayan kabari. Annabi sallallahu alaihi ce Allah zai ce fa inni wa'adtahum minha khalaqnahum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Allah zai ce a maida ran dan ne alkawarin daga ƙasa na halicce su, wato babanmu annabi Adam, sannan kuma a cikinsu za a maida su, ma'ana thumma amatahu fa akbarahu.
Duk wanda ya mutu a kabari, ƙasa za a rufe shi. Sannan kuma wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, ran alkiyama zan sake tada su don kowa ya kwashi ayyukansa mai kyau ko mara kyau. Ya Allah, ka sa mu aikata mai kyau don mu ma mu ga mai kyau din. To wannan shine abin da ya shafi mala'iku a taƙaice. Sannan kuma Allah ta'ala ya sanya wasu mala'ikun su zamto almuwakkaluna bima tata'allaqu bi hayatil insani min ar-rizqi wal maut. Akwai wanda Allah ya sa su wakilta saukar da arzikin mutane da kuma mutuwansu, kamar yadda muka yi magana. Wa hifdhul a'mali, akwai mala'ikun da aikinsu su tsare ayyukan mutane. In mutum ya yi, su rubuta su ajiye, su je ma Allah da shi. Shine Allah ta'ala ya ce wa inna alaikum la hafizin kiraman, ya ce katibin. A tare da ku akwai masu tsare ku, suna taskace duk abin da kuke aikatawa. Suna da karamci, ba za su yi muku za'ida ba, su ƙara abin da baka yi ba su ce ka yi ba, kuma za su rage aikin alkhairi ba. Shine kiraman katibin. Allah ta'ala ce ya alamuna ma taf'alun. Akwai wanda kuma aka sanya su kula da al'arshi da masu kula da alkursi. Akwai masu gadin aljanna da masu gadin wuta. Ya sunan mai gadin wuta? Maliku. Mun karanta wa nadau ya Maliku li yaqdi alaina rabbu qala innakum makithun. Mun wuce wannan a baya. To kama haka dai aka siffanta su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta su. Gaban da ke nuna cewa yana daga cikin ɗabi'an da ke sa mutum ya shiga aljanna shine in yi imani da mala'iku, don Allah ya ce wal mala'ikatu, da kuma mala'iku. Ina da sauran minti nawa? Minti 4. To sai gaba ta nawa? Gaba ta huɗu. Bari mu ɗauki koda ita ce insha Allah. Gaba ta huɗu ita ce wa al'imanu bil kutubil munazzala min indillahi ala rusulihi, shine imani da littattafai waɗanda Allah ya saukar a ga manzanninsa ta hanyar mala'iku. Wato wannan yana nufin cewa na daga littattafan da Allah ta'ala ya saukar da su, wato wanda suka zo tun daga sufi Ibrahim da Attaura da Injila da Zabura, kamar yadda muka faɗa a baya, da Alƙur'ani. Kuma mun yi bayani cewa Alƙur'ani nasakha jami'a ma qablahu, ya shafe duk wani abin da yake kafin shi. Duk wanda ya zo kan Ƙur'ani, zuwan Alƙur'ani ya tafiyar da wannan. Allah ta'ala ya ce wal kitab. Mun faɗa cewa alkitab yana nufin jinsin littafi ne, ba yana nufin littattafai masu yawa ba, domin Alƙur'ani shine wanda ya shafe dukkan sauran, kuma shine abin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan mun bayaninsa da faɗi a baya, don haka ba za mu tsawaita a kansa ba. Na biyar shine imani da annabawa ba tare da bambance tsakaninsu ba, domin Allah ya ce wan nabiyina a cikin aya. Mun gane ko? To imani da annabawa shine ita ce gaba ta nawa? Ta biyar. Mun samu rabi, bari mu rabi sai mu tsaya in mun raba biyu. Shine imani da annabawa ba tare da bambancewa ba, ka yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa. Bayan shi ba wani annabi, bayan shi ba wani manzo, ba kuma za a ƙara yi ma wani wahayi a bayansa ba. Tun da ya riga ya zo, al'amari ya ƙare, sai dai sallamawa da kuma koyi da abin da ya zo da shi. Kuma babu wani dangin aikin alkhairi face sai da ya koyar da al'ummansa. Babu wani dangin aikin da zai cutar da al'umma face sai da Annabi sallallahu alaihi ya koyar, ya ce kar a yi shi. Shi yasa ranar Hajjatul Wada, hajjin bankwana, hajjinsa ta farko ta ƙarshe, da ya isar da dukkan saƙonni, sai ya kalli mutane ce fa hal ballagtu, shin na isar da abin da Allah ya ɗora mun na nauyi? Sabai suka ce laqad ballagta, haƙiƙa ka isar da abin da Allah ya ɗora maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai mai riwaya hadisi ya ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa waɗannan yatsunsa guda huɗu, ya bar as-sababa, wannan wanda ake tahiya da ita, wanda ake nuni da ita, sai ya nuna ya ce Allahumma. In ya nuna sama sai ya ce fashhad, sai ya nuna mutanen da suke ƙasa, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, har sau uku. Ya Allah, ka zama shaida na isar da abin da ka ce balligh ma unzila ilaika min rabbik, kuma ga al'ummanka sun yi shaidan cewa na isar. Ma'ana daga nan kowa he is on his own, yana kan kansa. Wanda ya je kyautata ya dace da rahama, wanda ya munana kar ya zargi kowa face kansa. To shine abin nufi da annabawa a nan. Sannan kuma ka sani cewa annabawa ɗin nan da Allah ta'ala ya halitta, wato suna daga cikin waɗanda Allah ta'ala zai tashe su ran alkiyama, kowane annabi tare da mutanensa da al'ummansa, gwargwadon yadda suka bi shi, gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki zai nuna musu na abin da ya shafi Aljanna ko akasin haka ɗin. Yaya? To da haka nan a taƙaice malamai suka ce waɗannan gaɓoɓi guda biyar waɗanda muka ambata, a cikinsu in kuka kalla za ku ga suna magana ne a rukunan imani, afwan, suna magana akan rukunai ne na imani. Idan ka ƙirga su, imani da Allah da littattafai da mala'iku da manzanni da rana ta ƙarshe, duk in ka duba suna magana ne akan abin da ya shafi rukunnan imani, in banda na shidansu wanda shine zai zo mana a gaba. Guda biyar ɗin nan dukkanin sun kawo rukunan imani in banda na shida wanda za mu zo mu riske shi a gobe insha Allahu ta'ala. A nan Allah ya ambaci waɗannan guda biyar wanda ya tattara mana su a cikin faɗinsa da ya ce walakin birra man amana billahi. Kun ga na farko imani da Allah, wal yawmil akhiri shine na nawa, sannan sai wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina na biyar. Kun ga mun samu guda biyar. Sai ya zamto Allah ɗaukin sarki ya kaddara duk bawan da ya gaskata waɗannan to ya cika imani da Allah Maɗaukakin sarki, kuma duk wanda ya domin shiriya da waɗannan to ya zama shiryayye, sannan kuma duk wanda ya bi tafarkin waɗannan to ya bi tafarkin abin da Allah subhanahu wata'ala yake kira a kansa. Rukuni na shida da za mu zo mu cin masa a gobe insha Allahu ta'ala shine wanda ke magana kan imani da kaddara da abin da ya zo a cikin suratul qamar, inda Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Lallai mu komai mun tambaye shi a cikin abin da yake na kaddara ne. Insha Allah ina ga sai mu takaita a nan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi tarayya a cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya fe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ga sanarwan abin da ya shafi na farko account ɗin marayu na Mu'az bin Jabal Foundation. Na farko account ɗinmu na Stanbic IBTC shine 0026264944. Sunan account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation, sunan bankin kuma Stanbic IBTC. Sannan account ɗinmu na biyu na First Bank shine 2034569838, shi kuma First Bank, sunan account ɗin shi ma Mu'az bin Jabal Foundation. Sannan muna sanar da gab da shigowar mu wannan karatun akwai wani bawan Allah mai suna Ahmad Muhammad Usman ya sa kuɗi a cikin account ɗin na Stanbic IBTC naira 150,000. Da haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da gidan aljanna, Allah ya sa aljanna ita ce makoma a gare shi, Allah ya yawaita mana masu badawa ɗin. Yawanci akan sa 200, 500 ko 1,000, za su cinye mana lokaci matuƙa in mun ce za mu ambata su. Amma in an sa irin wannan mai ɗan nauyi yana da kyau a sanar saboda ƙara zaburar da waɗanda su ma za su taimaka su ɗan nauyaya asusun. Ɗazu mun yi mitin, insha Allah za mu fitar da ranar da za mu raba abincin. Har an kai 10 ba a raba ba, al'adan ba mu cika kai 10 ba, amma gaskiya abin da aka tara ba zai iya kai a raba marayu guda 100 hadda 300 ko da 70 ba kuma ya wadatar da su. Da haka nan muna kira da babban murya don Allah, duk wanda Allah ya bashi hali ya sanya gudunmuwarsa, saboda akwai buƙatar taimakon ƙwarai da gaske. Mun san yanayin da ake ciki, amma kuma waɗannan yaran kusan sau ɗaya a shekara suke amfana da arzikin da ke hannunmu ko sau biyu. Da haka nan taimaka musu abu ne mai kyau. Yaro maraya in ka kyautata mishi baya mantawa da kyautatawanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya kawo mishi ƙaran ɗan uwansa na jini, yayansa ko ƙaninsa, wanda kullum shi wannan ɗan uwan yana tashi ya je kasuwa ya nemo abu, sai ya zo shi yake ciyar da ɗan uwansa ɗayan. Shi kuma ɗayan yana zama ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana rubuta hadisai, yana taskace su. Kaga shi ma ba zaman kawai yake yi ba, aikinsa shine tattara hadisi da yaɗa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi wancan mai ciyar da shi ɗin ya ɗan koka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, ɗan adam yau da gobe sai Allah, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi wannan dan uwan na fa bai zuwa yana nema wani ɗawainiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni nake masa. Hadisin Anas bin Malik ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗan baki ya ce la'allaka turzaqu bihi, ya ce arzikin da kana samu a kasuwan ina kyautata zaton saboda shi yasa Allah yake baka. Da za ka daina bashi sai Allah ya ƙwace abin da kake samu, sai kaga ya daina zuwa. To saboda haka kuma ba mamaki taimakon waɗannan marayun da shine su ma Allah zai mene, zai azurta mu, zai taimaka mana. Da haka muna kira da babban murya duk wanda da Allah yake da hali na kuɗi ko na abu ya taimaka. Sannan kuma na manta ma ya kamata in sanar akwai kwamitin masallacin Annur da ke Abuja inda Sheikh Pantami ke tafsiri, Allah ya saka mai da alkhairi.
Akwai wani abokinmu da ke cikin kwamiti ɗin, Allah ya saka mai da alkhairi, ya aiko ma marayun da buhun shinkafa mai cin da lokal 30 ɗin nan, ya aiko da guda biyar a jiya daga Abuja. Sannan ya aiko musu da galan ɗin man gyaɗa mai 25 liters, shi ma guda biyu. Ya aiko da buhun siga da katan ɗin magi guda nawa ne arama? Guda ɗaya katan ɗin magi, sai katan ɗin taliya guda biyu, sannan sai shuga buhu ɗaya, na faɗi shuga, sai kuma buhun wake mai cin lokal 70 ya aiko da buhu ɗaya, sai kuma yana jin masara shi ma ya aiko da buhu nawa ne? Buhu biyu ne ko? Buhu biyu ne na masara. To shi ma wannan sa, na'am, uku da gero shi ma buhu nawa? Buhu uku. To Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan abin da suka yi ya iso zuwa gare mu, kuma adadinsu shine kamar yadda aka faɗa. Muna roƙon Allah ya saka musu da gidan aljanna, su ma Allah ya dubi bayansu. Duk wanda ke so ya gaya Allah zai kula da bayan shi, ya duba yadda ke kula da maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam maraya ne, ya tashi a cikin maraici. Za mu je a ayan gaba, akwai ayar da in mun gama wannan ta gaba da za mu fassara ta magana akan marayu. Malamai suka ce duk wanda ke taimakon maraya da gaske, imanin shi yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gaske. To muna kira gare ku da Allah, duk wanda Allah ya ba hali ya ba da gudunmuwarsa, Allah ya sa sanadiyan tsira ne a gare mu, mu da ku baki ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.